أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله ورسله محمد عليه الصلاة والسلام، بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Masu karatu su rage karatu, su rage sauti, to daɗa balle masu surutu, a mayar da hankali. Kuma da Allah, in an bugo mutum waya, ya yi ƙoƙarin sa waya ta yi silent. Sannan in ma har dole sai ya ɗauka, da Allah ya ɗan ɗaga kaɗan domin kada ya yi disturbing ɗin karatun Alƙur'anin da ake yi a wannan wuri. A mayar da hankali jama'a, a mayar da hankali, a ƙara mayar da hankali. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratun Nur, Suratun Nur, sura haske, surar da ke karantar da zamantakewa tsakanin musulmi wa junansu. Idan za a zamna, ya za a zamna, ya ya kamata a zamna, da kuma dokoki ɗaya bayan ɗaya, da hukumce-hukumce da fashin baki akan dokoki. A kawo doka, a fasa ta, a yi fashin baki, a ja a ce ga abin da Allah ke nufi. Da masu yin ƙazuwa, da masu yin sharri su gungumi labari na ƙarya su jewa, da yadda Allah zai mayar musu da magana cewa abin da suka faɗa ƙarya ne, kuma su munafukan Allah ne. Da irin hukumce-hukumce, abin da ya shafi zina, abin da ya shafi ƙazahi, abin da ya shafi abubuwa ga sunan dokoki daban-daban, daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wancan. Shi ar abin da wannan sura mai albarka, Suratul Nur, take karantar da mu. Ya Allah ya ƙara fahimtar da mu wannan sura, ya ƙara fahimtar da mu ayoyin da ke cikin wannan sura mai albarka, da kuma aiki da waɗannan ayoyi masu albarka. A jiya mun ƙare karatun wannan sura, ko kuma waɗannan ayoyi da ke magana akan kiran da aka yi ga muminai maza da kuma kiran da aka yi ma muminai mata, da kowa ya riƙe idonsa daga kallace-kallacen abin da bai halatta ba. Kallo shine babban bala'i. Kallo shine babban bala'i na farko wanda ke sa daga shi sai a yi na gaba, daga na gaba sai a yi na gaba, daga na gaba sai a yi na gaba, har a kai ga alkawali da appointment da haɗuwa da rumma tsama abin da a haram. Halaka ta riga ta zo kenan. Saboda haka Allah gaba ɗaya sai ya hana ma al'umman musulmi maza da mata dibin ƴan uwansu juna. Don kayi dibi bisa ga ba bisa ga ka ɗauki mace bace, ko kuma bisa ga kuskure ko dibin harin, to wannan duk babu komai gare shi domin uzuri ne. Amma ka ga mace ce, ka kama kallo har ta ƙule, ka dibi gabanta ga tasowarta, ka dibi bayanta bayan ta ba da baya, ko kuma ita ta kama kallon namijin da haramun ne ta dibai, wanda wannan kallon zai jawo mata shawa, ko shi ɗan adam ya jawo mai shawa gare ta, ko ita ya jawo mata shawa ga wannan mutum, to haramun ne. Duk musulunci ba yana jiran wasu an kai ga yin abin da a haramun ɗin gaba ɗaya tsungulu ba, zina ɗin, sannan ya ce wai ka ai zina. Ita kanta zina ma da ya ɗauko labarin ta a wani wuri, ba cewa ya kar ku yi zina ba, ba haka ya ce ba. Ai ba cewa an kai ka ai zina ba. Duk an ka ce ka ai zina, wato an kai ga ƙolin ma gaba ɗaya. To ba ma zina ba, abin da ma zai iya sa a yi kusa ga kusa ga zina, Allah ce ka yi. To abin da Allah ce, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Kan ma ko kusa gare ta kai ita zina din, ko kusa gare ta. To menene kusa gare ta? Kallo, murmushi, gaisawa, yar dariya nan, yar hira nan, dan alkawali nan, haɗuwa, sai a afka masa zina din. Ai shine haramun. Amma ita zina ai uwa uba ce gaba ɗaya, an riga an kai ƙarshe.
Sai Allah cikin hikima zai ce, bai ce wala taznu ba, kar ku yi zina ku maza da mata, sai ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Duk abin da zai iya sa ka yi zina, kakka yi shi. Ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka kare mu. Allah ya iya kariya da tsari da kira da tsoratarwa. To za mu ɗan yi wani bayani akan abin da ya shayi huskan mace. A bayanin da muka yi jiya na tsakanin namiji ya rufe huska ta, mace ita ma ta rufe huskar ta. To shi ita tantagaryar huska, don wasu haka sun sa niƙabi, an sa niƙabi kaf an rufe huska, ba a ganin huska. Yadda ta sa hijabi ga jikinta, haka ta ɗauko niƙabi kuma ta rufe huskarta don ka a gaban huskarta. To shi rufe huska wajibi ne ko a tantagarya? Nasussa na shari'a ta musulunci ba su nuna cewa dole dole sai an rufe huska ba, amma dai wacce ta rufe huska ta yi wadda ba ta rufe ba. Yawwa, wacce ta rufe huska ta ɗara wadda ba ta rufe ba, don ta riga ta rufe huska ta buga ta riga ta ƙare, komi ai kukkukuf an rufe. Don huska wani mai bala'i ce, in mace mai kyawu ce kan diba kan leka, to sai rahamar ceto. Kyan nan nata zai ƙara jan ka, ka ƙara ɗahe ma wannan kallo da kallon wasu gehe-gehe cikin jikinta wanda zai ƙara jan ka domin kusanta ta ka afka bala'i. Saboda haka tantagaryar nasussuka na shari'a ba su nuna dole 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 sai an sa niƙabi ba, amma billahi alladhi la ilaha illa huwa, sa niƙabi shi ya zama lahiya. Mace da kagan ta ɗauko niƙabi ta rufe huska ta kaf, ba abin da za ka gani, to ba ta riga ta ƙare laji, to me za kuma gani kuma? Babu. Malamai na shari'a na Saudi Arabia, jigajigan malamai, duk da suna lahira yanzu, amma manya-manyan ƙolin jigajigan malaman Saudi Arabia su Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, wani makaho na mai ilimi zunzurutu, wanda kasan wanda aka wahayi wallahi, wanda tijo na bawon Allah, salihi mumini mai alheri mai kirki mai imani mai tsoron Allah, shi aka ce a Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Makaho na dilit, ɗan gajere ɗan cito, bai da ƙiba, siriri, sai tsawon imani da tsoron Allah da zunzurutun ilimi. Duk abin da ya faɗa Saudi Arabia an ƙare, wallahi an ƙare, magana ta ƙare. Babu wanda sarki ke ji magana ta iri ne. To kuma akwai wani malami har yau da aka ce a Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymin, shi ma wani ɗan gajere ne mai hurhura, bawan Allah, shi ma salihi mumini, mutumin kirki mai tsoron Allah mai zunzurutun ilimi. To Salih bin Usaimin da Sheikh Abdulsamahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, su wa'anda sun ce dole sai an yi niqabi, dole huska ta zama hijabi, dole a rufe huska, saboda yan gabar huska halaka ta taho. Saboda su suna ganin mace yan yarinya mai kyawu mai laya da yan huskar da tata kila maza da wushiriya ta buɗe kana kallo, ai harka ta lalace alhaji, bala'i ɗaya ta je haka. Amma in ta rufe kayan ta raɗam ba wanda ha gani, ta rufe ma bala'i. Su ga nasu gani wajibi ne a sa niƙabi, amma zunzurutun nasussuka na Allah da Annabi ba su nuna lalle dole sai an sa niƙabi ba. Amma dai sa niƙabi ya yi rashin sashi wallahi, tun ya yi zaman lafiya. Abin da ya sa kuma sa niƙabi ba dole ba ne, manzo Allah babu matar da ya kira ce ke sa niƙabi, kuma ga mata zamani ne suna yawo wa junansu. Sannan akwai wani lokaci da zai aikin hajjin bankwana, shi na tare da Alfadl ibn Abbas. Alfadl ibn Abbas radiyallahu anhu wani matashi na mai ƙarfi, kuma ɗan uwa ne ga Annabi Muhammad. Annabi zai je aikin hajji na bankwana a Makkatul Mukarrama daga Madina. Duk an kaɗai ne sai ga wata ɗan yana da kai da kawo haka mai ɗan kyawu. Alfadl ibn Abbas shi kuma matashi na sahabi na ma matashi, sai ya ɗan leƙa na ganin ta ɗan ba shi, sai manzo Allah ɗaya mai haka Sai manzo Allah ɗaya kauce idanu ne haka, sai ko ba zagayowa da wajen gehen annabi, sai kama kallon zai nan morewa, sai annabi bi shi kuma ya mai haka. Kaga inda haramun ne da annabi zai kira wannan mata ne ta da fuskarta. To shi ko abin tambaya, inda ta rai fuskar ta da niqabi fa, da yana kallo? Bai kallo. Saboda haka a takaicin takaicewa dai ilimi yana ga Allah, amma ruhe huska bai zama tilas tilas dole dole sai auren huska ba. Amma dai gaskiya ruhe huska shi yafi alheri, saboda huska mace tana da kyawu, tana jan kaga kyawu tana sauransu haka. Allah ya ganar da mu kuma Allah ya muna muwafaka. Mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Maimaita.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Maimaita.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. والله واسع عليم.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ne ya ci gaba da bayani abubuwan da ke wakana a cikin mutane. Allah madaukakin sarki cewa ankihu al-ayama minkum, ku auri marasa mata waɗanda ba su da aure, macen da ba ta da miji ko namijin da bai da mata. Namijin da bai da mata ana kira ne al'ayyim, macen da ba ta da miji ana kiranta al'ayyim. Sai Allah ce ku aurar da marasa aure a cikinku. Al'ayama minkum, marasa aure a cikin ku aurar da su, wasalihina min ibadikum, da mutanen kirki a cikin bayanku, wa ima'ikum, da kuma koyayyinku. Wannan aya mai tsarki tana nuna wajabci ga kowane mutum mai kuɗi. Mutum mai kuɗi shi da 'ya'ya zarata, suna da shawa, sun balaga sun balage, kuma shi yana da kuɗi, suna son aure ko ƙaƙa, suna hizge-hizge da ganin su, sun balaga sun balage, suna so su samu mata su je faɗaka su huta bisa ga sunnar Annabi Muhammadu, amma ba su da koɗari. Shi akwai su kuma su wai akwai samari zaga-zaga da ka son aure ba su da koɗari ko babu su? Kila ma ko cikin masallacin da wa'arsa su. To iyayensu su kuma iyayensu in suna da kuɗi fa, duk ko ka kana dogo da kai, kana zartu da kai, kana saurayi, ka balaga ka balage, kana son aure baka da ko ɗari, sai in baban kana da kuɗi. To wanda baka da ko taro baka aje ba kowa ko taro, in baban ka haka yi shi ba, har ka talace. Allah ya tsare mu don albarkar Qur'ani. Kai ga ka zartu da kai, ka balaga ka balage, kana son maci ko kaka, kana son kai aure, baka da ko ɗari, baka aje ba, baka ba kowa ajiya ba, kuma babanka bai da ko ɗari, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba. To me hukunci? Wai mi hukunci? Abinda a hukunci hankuri. To mutum mutane, mata mutane za ka kamuwa ka sadaka da ƙarin ciya, kowa za ka yi hankuri, za ka yi. Aya za ta zo wanda za ta yi bayanin abin da addinai mutum ya yi in har bai da ko ɗari, shi bai aje ba kuma bai ba kowa ajiya ba, kuma ubanai da ya haihuwa bai da ko ɗari, shi ma na kunu ya kamar ko na kosai uban. Sannan ga ku zurtu zurtu, Allah muku ƙarhi, kuna sun aure ko ƙara, kun balaga kun balage, ba ku da ko ɗari, ba ku da ko anini. To ya za a yi? Sai haƙuri dole. Amma idan mutum ya balaga ya balage, yana son aure, shiryayye ne, ya ga yarinya yana so, bai da ko ɗari, amma uba ne miltimiloniya na. To me hukunci? Tambayar ku da ke, me hukunci?
Abin da aka hukunci, wajibin waɗannan iyaye ne su fitar da kuɗi su aure da 'ya'yansu domin sunna ta tsaya, kuma harka Annabi ta tafi daidai wanda ya kamata. Domin kai kana multimillionaire, kuɗi su yi ma yawa, kana da 'ya'ya zarta zarta ba su da aure, to mi kai kenan? Aikin banza ka yi, kun baka raya sunnar Annabi Muhammad ba, kun baka taimaki sunnar Manzon Allah ba. Wajibi ne ga duk maza masu kuɗi, mutane masu kuɗi wanda Allah ya ruha ma asiri, suna da kuɗi, suna da 'ya'ya maza balagaggu, ba su yi aure ba kuma ba su da ko ɗari, to wajibi ne, billahi alladhi la ilaha illa huwa, su wa 'ya'yan na aure domin a zamna lafiya, a samu salama, a samu amana, a samu sa'ada, a samu kwanciyar hankali. Alhaji, to ta riƙa ta zugu zugu gidanka masu mugun mugun ƙarfi kuma sun balaga sun balage, suna son aure ko kaka, ba su da ko ɗari. Kai kuma kana multimillionaire, kila matarka uku ko huɗu ko biyar, matarka uku ko huɗu ko biyu, to bi kake so ai kenan? Kai kana hutawa ka abin ka da matanka, amma ka ƙi musu aure, to me kake son ayi kenan? Kaga akwai haɗari. Saboda haka malamai suka nuna wannan aya ta nuna wajabci ga masu kuɗi su wa 'ya'yansu aure in suna da kuɗi, su mazan, in 'ya'yan ba su da kuɗi. In kuma kana da ka balaga, kana da kuɗinka, uban ka ɗin za ka wa magana, don kai baka yawa kanka aure. Dole kana da iyaye zaka ce, "Babu Allah, to baba, ina neman izini da Allah, ina so in ganka baba." A jiwa bayan azhar, kila bayan azhar ake samu ne. "Baba, assalamu alaikum, ina ni baba, ya gida ya Allah? Baba, ina neman albarka ka muke nema baba, ka yi min izini. Allah, na ga yanar da nake so kuma ta kwanta min gare, ina son ka yi min izini da yake ina da kuɗi na, ina son ka shugabance ni, ka shugabance mu gaba ɗaya, ka shugabance lamarin domin sa mana albarka. Ina son ka yi min izini in ya aure." Maga ta ƙare. In mai hankali zai ce, "Ka tabbatar da yare tana da kyawu, tana da kirki?" "Wallahi baba, ina tabbatar da kirki don yare kaza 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 kaza." Babu laifi. Allah sa albarka. Duk lokacin da aka shirya babu matsala, za mu muka jagoran Allah da Allah shi ma albarka Muhammad, ko Allah shi ma albarka Jabir, ko Allah shi ma albarka Sa'id, ko Allah shi maka albarka Tukur, ko wani abu mai kama da wannan. In kuma shi yaron abai da kuɗi, uba ne da kuɗi, to tilas uban ya yi gaugawan neman mai mata saliha domin ya yi jagoranci a yi mai aure bisa ga sunna Annabi Muhammad, domin ya samu natsuwa kuma gida ne a samu natsuwa. Domin in an ce kana da mata, kana da maza da mata, 'ya'ya, wanga karuwata, wanga ɗan shaye-shaye na buros na iyaka ta ya sha daga ya cikin gari, to ina kwanciyar hankali? Akwai wani bawan Allah wanda ke gare mu a Makka, amma ya rasu, Allah ji kansa, mutumin kirki ne, salihi, mumini, bawan Allah, ko wace sallah harami yake yin ta, amma an jarabe shi da ɗiya, duk ɗiya ne mutanen banza da ƴaƴa mata da ƴaƴa maza. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, zan ban tausayi kamar ka azu kuka wallahi. Amma ya rasu last year, da zo da tambaya an ce Allah ya mai rasuwa. Bawan Allah na, mutumin kirki mai ibada, amma mata ne, ƴaƴa ne mata sun yi ƙarfi dai, sun yi ƙarfi dai. Sai ga yarinya ta yi kwalliya, ta sa turare, ta gyara, ta zuba diresi da bala'i, yana kallo babu abin da zai iya wallahi. Wallahi in ma ya taho za ta wucewa, zai wuce, wallahi sai dai shi ya jaye da rawani ne da koyin bawan Allah. In zai wuce bakin ƙofa, billahi lazi sai dai ya kauce, da in bai kauce ta tunkuɗe shi wallahi. Wallahi da aka ta taso, ya taso bakin ƙofa, sai dai ya jaye haka, sai ta wuce, ba ta ce ba, ba ta ce ba da abu, ta ta yi ta wallahi, ta yi harkokin da cikin gari can inda mutanenta. Budurwa haɗaɗɗa, billahi lazi sai ana as-salatu khairu min nawmi ta dawowa. Shi kuma lokacin sannan za ya hita ya ta harami wajen sallar subahin, ana ƙoƙarin as-salatu khairu min, shi na ƙoƙarin hitowa, ita kuma tana ƙoƙari saurayin ta ya aje ta, ya jaye mata ta shige gida wala inda uwarta. To wannan ba bala'i ba ne alhaji? Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Sannan duk ɗaya ne maza kuma su kuma shaye shaye suke, shaye shaye suke til. Tunda ko maka akwai inda ake shan giya, ai akwai inda takari ke burkutu burkutun su suna sha, suna shaye shayen daga su da giyar su da abubuwan su da komi, ba su sallah, ba su sallah, kuma cikin Makka. Ai sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah shi tsari na Allah, na Allah ne. In Allah ya ga dama tsare ka, ya tsare ka. Maza ƴaƴa ne suna shaye shaye, ƴaƴa ne mata suna karuwanci, sai dai gyaran Ubangiji. Kun mallami na bawan Allah, salihi, mai ilimi, mai imani, mai tsoron Allah, mutumin ƙwarai, amma ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Mutumin kirki ne ƙwarai. Sakkwatawa da yawa suna zuwa suna sabka gida ne A nan Share Mansur. Amma duk da yake an buge Share Mansur ɗin, duk an bubbuge nan wajen har gida duk an buge. Duk an bubbuge wannan area, su Share 60, su Share Mansur, duk an yaɗe nan Makka da Madina ma wasu ungoyi haka da yawa duk an bubbuge saboda faɗaɗa harami da ake son a yi da sauransu, wani abu mai kama da wannan. To kaga wannan aya akwai haɗari. Saboda haka tilas ne ga wanda Allah ya ba kuɗi, ya ba arziki da wadata, shi na da 'ya'ya, shi ma 'ya'ya ne aure. In kai ma 'ya'yanka aure, an samu kwanciyar hankali. Saboda haka wannan aya tana nuna haka. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani, yake cewa in yakunu fuqara, kuma haka ba ne, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In talakawa na talas, uban talas, yaro dogo ƙato yana son aure, ya balaga ya balage, bai da koɗai, uba ne bai da koɗai, to mi za a yi? Sai Allah ce su yi haƙuri. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In har talakawa ne, ba su da koɗari, ba su aje ba, ba su ba kowa ajiya ba, to a hankali su ci gaba da roƙon Allah, Allah zai wadata su daga baiwa ta yi. Domin Allah shine mai baiwa, kuma Allah shine mai wadata wanda ya so ya wadata. Allah zai wadata su daga baiwa ta in ya so. Wallahu wasi' alim. Allah mai yalwa ne. Allah yana da kuɗi ba su ma da iyaka. Abinda ga Allah ya wuce misali. Rahama Allah ta yalwanta, gafara Allah ta yalwanta, baiwar Allah ta yalwanta, azaba Allah ta yalwanta. Duk abin da Allah ke so sai yi. In yana so ya nuce ka cikin azaba, shi da azaba. In yana so ya yi maka rahama, ya yi ma gafara, ya wa iyayenka, wa ƴaƴanka, sai ya ma gafara. Allah mai yalwa ne. Sannan alim, kuma Allah masani ne. Duk abin da kake gani na tafiya cikin mutane, Allah ya sani. Wani an yi shi talaka kuma an yi ɗa ne talaka, wani an yi shi talaka kuma an yi uba ne talaka, kuma haka nan shi ya zama alheri. Duk wataƙila Allah ya tabbatar da inda ya yi yaron mai kuɗi ko uban mai kuɗi, da suna kauce ma Allah. Inda ɗan miloniya ne ko uba ne miloniya ne, to da suna iya zama tintiran masu ta'addanci ga Allah. Shi Allah ya san haka ai. Sai ya yi wani talaka, ya yi uba ne talaka, ya yi wani talaka, ya yi wa ɗa ne talaka. Kun ba komai yawa Allah ba. Shi ba zagin Allah ya yi ba, bai zagi Annabi Muhammadu ba, bai taɓa Alƙur'ani ba. Yana sallah, yana salati, yana azumi, yana Ramadan, yana gaida iyaye ne, yana komi. Uba ne ma haka, bayan Allah, amma ba su da kodari. Haka Allah ya so. Domin wataƙila Allah ya ga in ya yi musu arziki, ya ba su kuɗi, za su halaka. Kuma wani wuri sai ka je sai ka ga ƴan uwa gaba ɗaya kowa miloniya ne. Ina da wasu aminai a Saudi Arabia, a Madinatul Munawwara, wanda aka ce ma Zaharaniyin, Abu Abdallah Az-Zaharani, Abu Umar Az-Zaharani, Abu Ziyad Az-Zaharani, Abu Abdul Wahhab Az-Zaharani, Abu Umar Az, duk millionaires ne. Kowane su kuɗi kuɗi guda ma ya kawo min ziyara kwana a ina banza, har cikin gida na yake. Bayan Allah ne, kowane su gwargwado Allah ya ruha mai asiri, kuma suna ibadar Allah. In ka ga wannan sai ka ce ya yi wannan, in ka ga wancan sai ka ce ya yi wannan, wajen ibadar Allah, wajen bautar Allah, bayan Allah. Kuma kowane su Allah ya ruha mai asiri, kowane na kasuwanci shi. To haka Allah yake yi. In ka je wani wuri sai ga uwa mai bimawa, mai bima wanga, mai bima wanga, da ubansu da su gaba ɗaya kowane multimillionaire, kowane kuɗi su yi mai yawa. Kuma yayi yara, kuma yaran ma su ma su yi boko ko su yi karatun arabiya, su ma su zama multimillionaires. To ina ruwan Allah shi? Shawara Allah yake yi? Allah yana shawara? Kaga ma Allah ma, ina ma kaga Allah? Sai dai kaga ayoyin Allah. Ba a ganin Allah sai lahira. Lahira ana ganin Allah. In Allah so za mu ga Allah lahira, domin ganin Allah ya ma hi shiga aljanna daɗi. Ganin Allah ya hi shiga aljanna daɗi wallahi. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna lahira. Ya Allah, ka gwada muna kanka lahira. Ya Allah, ya sa mu ga Allah lahira. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Allah ce wasu huskoki kamar kore suke, sun yi kyau, sun yi kyau har sun gaji, kuma ila rabbiha nadira, suna kallon Allah. Ga su ga Allah suna kallo ne. Amma nan duniya Annabi Muhammad da Allah ya Isra'i da shi da Mi'raji zuwa sararin samaniya, ya je wuce Sidratul Muntaha, ya gana da Allah, Allah ya ba shi salloli guda biyar. Amma daga farko 50 ne aka yi targewa har sun ka dawo biyar, har ya dawo duniya ya faɗa mutane. Ai an tambayi mata ta Aisha, aka ce shin ya ke Aisha, mata annabi kike, shin Annabi Muhammadu ya ga Allah? Ta ce ko Allah bai ga Allah ba. Hadisi sahihi, bai ga Allah ba. Kuma Annabi Musa ya nemi Allah ya gwada mai kai ne, arini anzur ilai, ya ce ya Allah gwada min in ganka, son duka in ganka ni ne. Ya yi ta tahowa ga wani falalan duci, sai duci ya tare ya wace, sai Annabi Musa ya faɗi ya suma, bai san ma inda yake ba. Shi ma Annabi Musa ya yi kaɗan bai samu ganin Allah ba. Ba mai ganin Allah sai muminan da suka yi imani, shi ma lahira, ba nan duniya ba. Ya Allah ka samu aljanna lahira, kuma ka gwada muna kanka lahira, ba don halayenmu ba, ba don mun cancanta ba. Mu ci gaba.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Mai ta ayar.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Algunna, وآتوهم. Wa atuhum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allahu akbar. Jama'a ku yi kabbara, Allahu akbar. To da yake Allah ya riga san ba kowa ke da kuɗi ba. Kun san wannan ayoyi suna magana doka doka, tsare tsare. Allah ya san komai, ai ba kowa da kuɗi ba ko? Sai Allah ce wal yastafif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadli. Duk wanda bai da kuɗin yin aure, to ga hukunci, Allah ce ya kame kai ne. Wa'annan da ba su da ikon yin aure, to su kame kansu har Allah cikin iko ne in ya nuha ya yi musu baiwa kuɗi. Hatta yughniyahum Allah min fadli, har sai Allah ya wadatar da su daga cikin baiwa ne. Su kame kansu. Menene su kame kansu? Su kame kansu daga afka ma mata domin kasu yi zina. Su riƙe kansu, su kame kai, su yi ta azumma, su yi ta roƙon Allah, su yi ta addu'a, su yi ta kuka, suna faɗa ma Allah. In kana kuka kana faɗa ma Allah, Allah ya sani, zai yi wa magani. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ka roƙi Allah da gaske, Allah ya ga kana roƙo ne da gaske, kana da imanin roƙon Ubangiji, ka yarda da Allah, ka kwashe mu Allah da kuka, ai an gama Alhaji, sai ka sha mamaki Allah, sai ka sha mamaki. Mutane ba su iya roƙon Allah ba, shi da sa mutane da yawa ba su iya roƙon Allah ba, ba su san wanda ake ce ma Allah ba. In za ka roƙon Allah, ka san wai wane ne shan Allah ga wai ka yarda da shi ta kwan. Allah ga ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, kuma shi ne mahalicci, makaɗaici, mawadaci. Roƙa shi kawai, kwashe mai kuka. Ta yi tsakiyar dare, ƙarfe 2 na dare, 3 na dare, lokacin jijjihi, ƙarfe 4, 4:30, kayan ayi a salatu khairu minan nawm, ina hila raka abu ɗau Qur'ani, faɗa ma Allah, kwashe mai da kuka. Ka ga wanda ba zai maka magani ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai ya ba magani. Sannan wani hadisi, Annabi Muhammad ya yi kira ga maza samari, ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Manzo Allah yake cewa ya ku taron samari, ya ku taron samari. Annabi ya kira ga samari, ya ce ya ku taron samari, Duk wanda ya samu ikon cikin ku, yana da iko, ya balaga, ya balage, yana sha'awan mata, kuma yana da kuɗin sadaki da kuɗin yin aure, to falyatazawwaj, shi ƙoƙari shi aure. Ba wata magana. Da ka ji ka balaga kana shawa, in ka ga mace hankalinka na tashi, in ka ga ɗan kwali ko ka ga hijabi hankalinka ya ruɗe, ka rasa ina gabas, kuma kana da kuɗin sadaki, kana da kuɗin abin da ake yi na kawo mace gida, to falyatazawwaj, shi ƙoƙari shi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin shi yahi runcewa ga idanu. A kama runce runce, to babu runcewar ta ka je wa mace gida. Ka ga wani hijabi ya wuce ga hanya, sai ka ce to ina da iri na gida, kila ma ta wata gida ta hita, sai ka faɗa gida. Wa ahsanu lil farj, kuma shi yahi kariya, yahi katangancewa daga farji. Ba za ka ɗau farjin ka ka ba da shi ajiya wani wuri ba. Kila ma inda za ka sha shi ajiya wurin bala'i na, kila ma wani ɗan rami na nan ɗan ƙarami na bala'i, turmuzun musiba, nan za ka je wa ajiyarka, ka halaka, ka halaki, ka tsunduma ko da haka tsomawa, ka hito da ciwon da baka warkewa haka mutu. Ciwo ya kamma, ka lalace, ka zan wani iri, sai ka zan abin tausayi. To manzo Allah ya ce duk wanda ke samu yin aure yayi aure, in bai da iko yin, to yayi ƙoƙari ya kama da azumi, yayi ƙoƙari yayi azumi, domin azumin nan shi zai damƙe ka daga abin ga, shi zai kare shawarka. Sai ka yi ta azumi, sai Allah kana gani, Allah ka san ina da shawa, kai kai min shawa, kai ka halicce da shawa, ba ƙarya ga daga ba, ka san kai Allah shawa kai kai min ita, na balage inda ganin da gaban kama dan kwalin nan har rawa nake, ya Allah dun Qur'aninka ga azumi ina yi, ka ruha min asiri ya Allah. Ka sha ruwa ka faɗa mu Allah, ka zuba nafila, ka yi addu'a, ka yi kuka, billahi alladhi Allah sai ya buɗe maka harkoki. Da nutsi da Allah sai ka zama abin mamaki wala cikin mutane. Amma mutane ba su abin da Allah ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda bai da kuɗi ya kame har Allah shi mai baiwa. Sai da Allah ce wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum, wanda ke neman littafi daga abin da daman ku nan mallaka, to fakatibuhum in alimtum fihim khaira, ku ba su dama ta yin rubutu idan kun san akwai alheri cikin su. Mutum ne bawa, kana da bawa, amma kun yi magana, kan ji kana da shawar kila ka tsayawatar da shi, sai ka ce to na baka wata 5, ko wani wata ka aje min naira 30,000 ko 50,000. Kana cika wata 5 kana ba 30,000 da zama 150,000, to shi ke da kada ka zama ɗa. Ko kuma sunan mazan suka su bayin suka ce ya ubangida na, ina son ka yanta ni, don Allah ina son in yanta, in shiga nima in zama ɗa kamar da kowa ke ɗa. Zaman gana na bawa ya yi yawa, don Allah ka taimake ni. To don za ka dinga ba, to zan dinga ba da duk abin da ya kamata. Wani mu ja sabbe ne, Allah ya kara ma daraja. To ka zan ka ba 50,000 50,000 ko wani wata, wata 3 ne za ka yi, sai ka ko wata 4 sun zama 200,000, shi ke, to shi ke, na gode. To in suka nemi wannan, shi da fakatibuhu, ku yi yarjejeniya tare da su, kada ku kiya. Suna neman a ba da haɗin kai domin a ba da wasu kuɗi su ‘yanci kansu, su ma su zama ‘ya'ya kamar wanda kowa yake ɗa. To ka ba su dama a yi wannan abin domin su zama bayi, domin su zama ‘ya'ya nagartattu. Shi ne fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Ku kuma sauran mutane ku ba su dukiyar Allah da ya ba ku. Kaga bawa yana son ya ba da kuɗi domin ya zama cikakken ɗa, ya hita daga ƙangin bauta, to ku ba su wa'annan kuɗi, kuma ku taimaka musu. Wa atuhum min malillah, ku ba su daga cikin dukiyar Allah alladhi atakum, dukiyar da shi Allah ne ya ba ku. Domin dukiyar ba ta kuma ce, aro ne an ka ba ku, wanda ka haɗe ka mutu ba ta ƙare, dukiyar ta koma ga ita. Ku ba su cikin dukiyar da Allah ya ba ku, shine wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Ya ku mutane, kar ku cilasta ‘yan matanku akan sai sun yi zina. In aradna tahassuna, in suna nuhin kame kai, ba sun saba ma Allah. Domin can zamanin jahiliya, yadda mutane suka yi, masu kuɗi sai su je su yi gida ƙato wani wuri, sai su yi gida babba ƙato, a yi ɗakuna lahiyayyu cikin masu yawa birjit, sai su tafi unguwa unguwa, gari gari, sai suna sayo bayi 'yan mata.
Farare tas, masu lahiya, masu kyau, masu jiki, sai su aje cikin gidaje, sai suna sa su karuwanci. Da ka to alhaji, ka to zago zago da ka zai to a ba ga sunan ba te wai ma cikin su suka je ka dan diba, ka ta wuce da mu, ka ta wuce abu wagga ta tashi, wagga sannu fa alhaji an shigo, eh ina ne ana ta ma kira. Sai a ba da kuɗi domin a yi zina da su. Shi aiki ne kenan ya samu kuɗi, babu ruwa ne, kuɗi kawai a saba ma Allah, ya kawo 'yan mata lundun lundun, a yi ta umfani da su, ana ba shi kuɗi. To shine Allah ya ce kar a yi haka nan, kar ku sa 'yan matan ku karuwanci. In aradna tahassunan litabtagu aradal hayatid dunya, in sun yi nuhin kamun kai domin wai ku haɗa kuɗin duniya, ku haɗa kaya na duniya, ku haɗa dukiya, kuma ku yi kuɗi, to bai halatta. To ba wasu sai in sun nihi kamun kai ba, ko ba su nihi kamun kai ba, bai halatta a tilasta su su yi wannan aiki din, ko da suna da shawa. Haramun ne ka ɗauko mace ka aje, ka kirawo mazan da za su zuwa inda take suna ganawa da ita, suna shiga ɗaki suna biyan buƙatunsu. Haramun, haramun, haram. To balle ita mace mai tsoron Allah ce, tana gudun ta saba ma Allah, ba ta so. Shine in aradna tahassuna, in sun yi nuhin kamun kai daga afka ma abin da haram. Su mata suna gudun wannan lamari saboda sun san haramun ne, sun san Allah baya su, kuma Allah na iya kama su, kuma Allah na iya jefa su wuta yin alƙiyama. To ko ba su yi nuhin kamun kai ba, ko suna nuhin fajirci ne, haramun ne ga mutum ya sa mace ta zama karuwa, ta ƙara zama karuwa, ko da tana shawa karuwancin, ya taimake ta zama karuwa, ya ƙara taimako ta ƙara zama karuwa bisa karuwar take, to mugu mugu haramun ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya hana mutane su yi haka domin kar su sa mata su zama haka. In aradna tahassunan litabtagu aradal hayatid dunya wa man yukrihinna, duk wanda ya tilasta musu, fa inna Allah min ba'di ikrahihinna, haqiqa Allah bayan tilasta musu, ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Ku mazan ku da kuka sa su yi wannan abun, daga baya kuma kuka ji wa'azi na Allah, kuka ji ayoyin Allah, an karanta da ku ayoyin Allah, an gaya muku abin da kuke baya da kyawu, Allah baya so, kuma haramun ne, kuka nemi Allah ya gafarta muku, to Allah zai gafarta muku, kuma Allah zai muku rahama. Ko kuma su matan bayan an cilasta su, ba su son su yi zina ɗin, suna son kamun kai, suna tsoron Allah, sun san wanda a Allah, sun san hadisin Annabi Muhammad, suna gudun su je lahira su samu shiga wata jahannama. Kuma kai mai su ka aje su, bayan ka sayo su ka aje, ka kirawo maza ka cilasta sai an keta hajjin wannan mata, ko tana so ko ba ta so, domin ta yi zina. To bayan an cilasta ta ta yi zina, sai ta nemi Allah ya yi mata, kuma Allah zai yi mata, domin Allah ya san cilasta ta an kai ba shawa take yi ba, ba so take yi ba, hasali ma ba ta son zinan, ba ta son sabon Allah. Saboda haka sai a mayar da hankali, mutanen da ke yin wannan abin bai kamata ba. Sannan in aka ce a diba wannan aya, za a diba mata da ake sawa talla, musamman wannan zamani da muke ciki. Kaga mace ta haihu ko kuma namiji ya haihu, ruɗa ruɗan balagaggun mata malam, waga an aza mata gujiya, waga gazari, waga lemu, waga mangoro, waga ta yi gabas, waga ta yi yamma. To so ki dawo ki ce baki sai su ba, in neman samun banza da wallahi in ga kuɗi kawai. Ita uwar haka zar ce mata, sai ta shiga nan ta yi ta kuma bata sai suwa ba, to a za a yi. Kuma maza yanzu yan bala'i na, akwai mazan da suna saye, amma wallahi sai an saka musu haƙiƙani. Suna sayen gazari, amma wallahi ba gazarin suka so, mai gazari suka so. Akwai munafukan Allah ba gazarin suka ci ba, ko gazari ba su ci, balle su saye su ci shi. Mallama mai gazari suka shawa, ko mai sai da mangoron, ba wai mai mangoron suka so ba, ita mai mangoron ba mangoron suka so ba, ita mai mangoron suka so. Nawa yake? Wallahi to gaskiya dai an ce kai wuce naira 25, duk wallahi kaza kaza, ko naira 25, to babu komai, sai da kuma 5,000 ko 10,000 ki, to ga wannan ki same ni can saboda abin nan.
To muna huta Allah ya riga sai. Ba sai Allah ba Alhaji. Wasu maza mutanen banza na, ba su sayan mangoro, ba su sayan gazari, ba su sayan lemu sai an yi wasa. Wasu ba sai in ana wasa, a taɓa jiki ana wasa, sannan su sayi mangoro ko su sayi gazari ko su sayi wani abu mai kama da haka, saboda ba su san Allah ba kuma ba su tsoron Allah. Saboda haka waɗanda ke sa mata su suna irin wannan, to sun yi mugu mugun haram. Masu sa mata na talla, ku ji tsoron Allah ku daina. Masu sa mata na talla, ku ji tsoron Allah ku daina. Sannan ku kun masu kuɗi, ku ji tsoron Allah ku taimaka musu. In wani lokaci mace ta riga ta tashi, ba ta da ko ɗari, ba ta ko kwabo, babu komai, uban bai da komai, ya miƙe ya yi gabas, ta diba ta ga 'yan yaran da 'yan mata masu ɗan kyawo da gani sai an dibe su, dole wallahi sai an sai. To in ba gyaran Allah ba, ai dole ta ba su. To kaga wannan abin kuma yana komawa ga masu kuɗin da makwabtansu sun ƙi ba su komi su kuma. Don haramun ne kana da kuɗi ba ka taimaka ma wanda ya dace a taimaka ba, ba ya halatta. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya hana a ba da mata su yi talla, da kuma wanda yarinya ta ƙare karatu aiki ta kaso, kuma shi kila mutum na mai muhimmanci, mai hikima, akwai inda zai je kai tsaye mata magana a samu mata aiki, sai ce a ke ki je wala ki je ke yanzu irin ki ta sai a nemi miki aiki, ki je ke nemi miki aiki mana, aiki zai zaki. To wallahi aiki nake so, Allah Allah so kaza kaza, to babu komi. Ko shi wani aiki ya kaso kaza kaza, ana dan yi, ana dan rage murya saboda a shiga bala'i. Sai an yi bala'i sai a ba da aiki, sai ya gane ta tsaf sun yi bala'i sun turmuji haram sannan ya bata aiki. To kaga uwayen da sun kasa haka su ba suna da laifi a cikin wannan lamari. Saboda haka abin akwai haɗari ƙwarai da gaske. Mu mai da hankali yadda ya kamata, mu ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya kama kai ne, mu yi abubuwan da ya dace, mu yi abubuwan da ya kamata domin mu samu gamawa lafiya da rayuwarmu a wannan duniya, mu samu fuskantar lahira cikin salama inda Allah, domin mu samu rahamar Allah, mu samu gafarar Allah. Allah muna roƙonka ka yahe muna, ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka ruwa muna asiri, ya Allah ka iya muna, ya Allah ka ishe mu, ya Allah ka isa muna, ya Allah ka yi muna mafita, ya Allah ka yi muna magani. Wannan azumi dai muna 11 a yau, an shiga 10 na tsakiya, an ƙare goman gafara, an shigo goman rahama. Allah ya sa goman da suka wuce mun samu gafarar Allah, kuma Allah sa wannan goma da muke ɗaya yau, Allah ya sa su ma kafin su ƙare mu samu rahamar Allah. Sannan Allah ya ‘yantar da mu goman ƙarshe da za mu shiga su ma, ya ‘yantar da mu, ya ‘yantar da iyayenmu daga shiga wuta zuwa samun aljanna wata an mai girma. Allah muna roƙon ka yaye mu, ka gafarta mu, ka wara rayukan mu albarka, ka ruha mu asiri, ka ishe mu, ka isa mu, ka yi mu mafita. Sauran ayoyi za mu ci gaba da fassara su da yadda Allah, idan Allah ya kai mu lafiya nan gaba insha Allah. Allah ya muna muwafaka, Allah ya ruha muna asiri, Allah ya gafarta muna, Allah ya ƙara ba Sokoto zama lafiya, Allah ya ƙara ba Sokoto zama lafiya, Allah ya ƙara ba Sokoto zama lafiya. Gwamna Allah ya ƙara shirye da shi, ya ƙara kyauta mutane. Duk abin da ya sa mutane su ce Ahmadu mun gode, Allah ya ƙara ba Ahmadu ikon yi ne. Allah ya ƙara ba uban Ahmadu.